Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi, duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Mata jigon al'umma kashi na 12. Hankalin Baraka ya tashi matuƙa da ta ji cewa Alhaji zai mata kishiya nan ba da jimawa ba. Domin kuwa ta san cewa kashinta ya bushe idan amarya ta shigo ta samu haihuwa. Kenan kowa a gidan zai samu gado mai tsoka banda ita? Shi yasa ta shiga neman magani, duk da bata fita sai dai ta aika ƙawarta ta nemo mata. Addu'a ta ɗaya ce Allah ya tarwatsa auren kawai. Ta sha alwashin lalata zancen auren nan. Alhaji Tasi da Alhaji Bukar Malami, mijin Laila, aminan juna ne, kuma halinsu da rayuwarsu ta sharholiya ta zo ɗaya, ga kuma kasuwancinsu na canji suna yi a tare. Sai dai shi Tasi'u yana da mata har uku, kuma idan ya auri mace shi kenan ba saki ba yaji. Shi kuma Bukar matarsa ɗaya, Laila, da yaransu biyu Mimi da Mima, dan baya sha'awar tara matan aure a gidansa, ya fi son na waje, komai nashi na al'adar Turawa ne, har tsarin iyali da rayuwa. Can wurin business ɗinsu ne suka haɗu da Alhaji Idris ɗan canji, mijin Fatima, shi ma dai harkar su iri ɗaya ce, kuma Fati kaɗai ce, matarsa da yaransa biyar, dan yana son yara sosai. Faɗi da Fidi, sai Fauzan da Fauza da kuma autansu Faiz. Daga nan ne Alhaji Idris suka jone da Bukar da Tasi, sai suka ƙara zama abokan juna. Haka matansu Laila da Fatima suka haɗe suka zama ƙawaye, har Allah ya haɗa su da Salima a gidan biki. Da lokacin tana auren Injiniya Aliyu suna cikin daula, har ana musu kirari da manyan mata jigon al'umma. Domin ko suna baza iko a gidan mazajensu. Ga kuɗi ga aji, uwa uba ga kece raini wurin fita ta alfarman manyan mata kenan. Waiwaye, Injiniya Aliyu Sadiq ma ya samu ci gaba sosai don ya samu nasarar koma aikinsa a kamfanin shinkafa da ke Argungun Wakot tare da taimakon abokinsa Abdulhafiz. Ya samu ci gaba sosai don har ya samu nasarar ɗane kujerar MD domin an ƙara masa girma a kamfani ɗin. Kyau da kwanciyar hankali haɗi da yaranta injiniya ya samu ya fito sosai yanzu. Ya ƙara gyara gidansa sosai da na iyayensa. A yanzu banda shirin neman matar aure ta gari ba abin da ya sa a gabansa. Iyayensa a kullum sai saka masa albarka suke yi ba dare ba rana, komai yana yi musu. Yanzu kam sai hamdala dan Aliyu ya fi ma yanda yake a dacen baya. Injiniya Aliyu ba abin da zai ce da Hafiz sai godiya da fatan alkhairi dan ya masa komai a rayuwa. Idan ana samun aboki irin su Hafiz to da duniya ta yi lafiya kuma asirin kowa ya rufu. Allah sarki Aliyu tuni ya nemo abokinsa Sallau ya ba shi kuɗi don ya ja jari na naira 250,000. A yanzu shi ma Sallau likafa ta ci gaba don ya daina wankin mota ya canza sana'a. Kuma Allah ya sanya masa albarka a ciki ya zama ƙaramin attajiri. Naja kuwa har yau ba abun ba labari sai gumin mutane da canfi yayi yawa a kanta. Wai ta yi aure bata daɗe ba miji ya mutu, shi yasa kowa ya zo neman aurenta sai an ɓata ta a wurin shi sai ya gudu. Shi yasa har yanzu bata da wani tsayayye kimanin watanni 5 da mutuwar mijinta har ta gama ta gaba. Naja mace ce Black Beauty kyakkyawa da bata wuce shekaru 23 ba. Ga ta da ilimi da tarbiyya. Bugu da ƙari tana da kamun kai da addini ga nutsuwa. Naja ta kasance abin tausayi saboda maraici ga kuma rashin miji da bata samu ba har yanzu, don bayan barin mijinta a doron ƙasa dai Naja duk da ba wani fita take ba. Ga kuma tana da farin jinin amma na aure ya ƙi zuwa, duk da an ce komai lokaci ne. Gefen Aliyu ko abin da ke damunsa a kullum kuma yake ci masa tuwo a ƙwarya shine ko yanzu domin yana jin fargabar bayyana abin da ke damunsa a gurin iyayensa, don kuwa bibi ne yake tsammanin ji nasara ko kuma rashin nasara. Sosai Ahmad yake cusa kansa gurin Humaira, amma kwata-kwata bata gano nufinsa ba, don bata taɓa tsammanin zai so ta ba, tunda yana aminin mijinta ne, kuma tana ganin shi mai kuɗi ne don ya fi Kamal kuɗi, kuma me zai da uwar 'ya'ya haka. Har kayan abinci ya fara kawo musu ɗanye, buhun babbar shinkafa 'yar gwamnati da katan ɗin taliya da buhun saman bita, sai mai toke da doya da dankalin tura da indomi, wai duk saboda yara yayi ya fagace da hakan.
Ta nuna ta ji daɗi a zahiri, amma kuma bata bar abin da ke cikin ranta ba. Domin fitowa ta ce masa, don Allah kada ka ji haushi, zan faɗa maka ka daina kakan abinci haka. Domin kada sai ta ji haushi za ta ga kamar mun raina nata ne. Da zaci ni na saka ka kake kawowa don ta gaza, ka san mutum sai Allah. Na Ahmad ya yarda bai musa mata ba, ya ce ba matsala, kada ta damu. To bayan hakan kuwa zai ɗin ta sa ta gaba da tambaya, wai shin anya ko Ahmad ba da wata manufa a ƙasa ba tsakanin su? Nan Humaira ta ruɗe tana faɗin, wai wai wai, ki bar ma wannan tunanin dan Allah. Tun wuri ki raba ni da Ashanti masifa, Ashanti bala'i. Kin san duk shirinmu da san da take min, ba za ta iya bar min Ahmad ba. Dan tana mugun son sa, gashi tana samu a jikinsa, ni kan ma me zan da shi? Me kuma kai kaina bala'in matarsa? Please mu bar maganar nan ma kada mala'iku su amsa. Sai ta yi dariya ta ce, ke ba na son duhun kai, me na wani cogiya malama? In ya ce yana son ki, ki amince kawai, kada ma ki ta wani Kamal ko Ashanti. Ita Ashanti bariki suke buga. Shi ko Kamal wannan hanyar kawai zaki bi ki rama abin da ya miki. Dan dole ya ji haushi in ya samu labarin kin aure abokinsa. Humaira ta kama baki da ci, ni don Allah mu bar maganar nan ma, rufa min asiri, kada Allah ya jefo Ashanti gidan nan ta je. Zai ta harare ta tace, na ga alamar tsoro ne a ranki. To tun wuri ma in zaki zama yar gari gara ki zama. Dan wallahi ni da kike gani aure zan yi nan da one month, kuma ba a nan garin zan zauna ba. Nesa zan muku, ana ɗaura zan bi mijina. Humaira ta zabar ta ce, ta gaske? Zai ta ɗaga gira tana faɗin, serious, mijina ba ɗan garin nan ba ne, Abuja zan bi shi, can yake aiki. Ni ma can zan koma da aiki na min yauran. Ya je gun kawunnai ne har sun daidaita an tsaida magana. Wata ɗaya mai zuwa za a ɗaura aure. Humaira ta jinjina kai ta ce, kai amma na ji daɗi, na taya ki murna, Allah ya sanya alkhairi. Amin. Ke ma fata na ki yaki ci Kamal a ranki. Ki je ki sami miji na nuna sa'a. Sannan ki dage wajen ganin kin shirya da iyayenki. Hawaye Humaira ta hau gogiya tana faɗin, kai yazi a yi batun iyayen na dai. Amma maganar aure fa ba ta gabana. Dan babu mai ɗiba na daga 'ya'yan nan har biyar ya iya zama da ni. Ni dai kawai fata na in ga na sami shiri da iyayena. Na koma gabansu na zauna. Zai ta gyaɗa kai ta ce, haka ne, amma ki sani su 'ya'yan rama ne. Kuma baiwa ne wanda duk ya san darajarsu da baiwarsu zai aure ki da su. Balle ma an ganki da masu ni'ima da jin kai da babbar baiwa, wato 'ya'ya mata. Ga duk mai tausayi da babbar rabo, in har ya aure ki a hakan ya kula da ke da yaranki ba cuta ba cutarwa, to tabbas zai iya samun aljannarsa ta dalilin hakan. Ko dan albarkacin ya ji kan waɗannan yaran naki. Ai mata iyayen giji ne kuma mata jigon al'umma ne. Humaira ta gyaɗa kai ta ce, to bana fidda rai dai a lamarin Allah. Ni dai addu'a ta da fata na har kullum in fara shirya da iyayena, sai kuma in yi tunanin abokin zama ko in ba su zaɓi su zaɓa mu. Zai ta ce, me zai hana ki shirya mu je ni da ke da su yaran mu nemi yafiyar su baki ɗaya, ku ta musu kuka ke da su, ko sa ji tausayin ki da su su yafe miki. Humaira ta ji daɗi yaranta ta ce, na gode zai da gudunmawa, amma ban ƙi ta take ba, ko me za mu yi musu ko mu je musu da shi don su tausaya ba za su yi ba. Babana ya riƙe ni da yawa, yana da fushin zuciya. Gara umma mu tana da sauƙin kai kuma tana sona, sai dai shakkar baba take ji, shi yasa take ɗauke kai take kuma nuna min fushi a gabansa. Zai ta ce, shin a ranar da kika je kun shiga da yaran? Humaira ta ce, a'a, suna cikin mota a waje na bar su, ni kaɗai na shigar musu, ba san da su ba ma. Zai ta ce, kin ji ba? To wallahi zuwa za mu yi da su, sai kiga kin samu albarkacin su. Ga kuma takwarar umman ke dai ki yi addu'ar neman sa'a a wuke sai mu je. Haka kuwa haka yi Lahadi da yammaci suka dira unguwar Sallari gidan su Humaira, wanda zai auri zai ne ya kai su da yake a Kano yake weekend. Yara sun ci kwalliyar su gwanin shawa, sun sha yankanti sun yi kyau kamar Larabawa. Dija an sha mata kwalliya ta yi wayo ta ma tunda ta doshi wata 2. Amal duk ta fi su kyau, dama ita ce mai kama da ummanta, an ci mata kitso fuskar ta ta ci makeup zai ta yi mata. Baba yana kwance a tsakar gida kan tabarma yana huta, yana jin rediyo tashar Aminci ya kamo, yana jin labaran Hausa na ƙarfe 5. Sai jin sallamar yaroki sun shigo gwanin shawa da su ya ko yan biyu nan sun sha kaya iri ɗaya, da ganin su 'ya'yan hutu ne sun burge shi. Baba yana da son twins, sai dai fa bai gada ba, dole ya haƙura. Duk da an ce wasu daga Allah ne, wasu kuma gada suke. Da yake yaran ne a gaba su huɗun, Husaina ta kama hannun Amal, ita kuma Hassana ta kama hannun Little Nabila. Suka durƙusa suka gaida shi, ya ringa amsa a nutse yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Da yar dariya kan fuskarsa, sun ba shi shawa matuƙa. Umma ta fito daga madafi tana faɗin, masha Allah, ina muka samu albarkar kyawun yara haka, yan lele ku zauna mana. Ta zaunar da su kusa da baba a kan babbar tabarmar. Humaira da Zai suna zaure suna jiyo Humaira na ta kwararar addu'arta na neman yarda gun Ubangiji da sa'a. Dan ya dafa mata akan lamarin. Zai ta ce, mu shiga Humaira, addu'ar ta yi Allah ya karɓa, ki shiga da izaja a cikin ranki. Humaira ta sa ƙafa a cikin gidan, ƙirjinta na buga gabanta na faɗuwa. A daidai lokacin da baba da Umma ke tambayar yaran daga ina suka zo haka. Hassana ta nuna musu zaure kenan sai ga shigowar Humaira. Cak fara baba ta tsaya, yayi saurin tashi zaune yana nuna ta. Uban me ya kawo ki?
Me na gaya miki kwanaki? Me ya kaki gidana? To wallahi ko ki bar gidan ko ni in bar shi, ba zan juri ganin ki ba, macuciya. Humaira ta ƙarasa gare shi da sassarfa, ta durƙusa ta hau kuka da roƙon yafiya. Amma ina, baba ya nisa baya jin kira. Tuni ya miƙe ya tura ta da ƙafa ɗaya fice ya bar gidan. Umma da ke gefe ta hau kallonta kallon mamaki, ganin yara sun yi gurinta sun shige jikinta suna kuka suna faɗin "Momi." Umma ta fahimci 'ya'yan duka na Humaira ne, sai ta ji wani abu ya ciki zuciyarta. Ganin Humaira ta mallaki 'ya'ya mata, tabbas in har ba su yafe mata ba a gaba za ta shiga ƙalubale ko akan yaran ko kuma duniya ta koyar ta. Sai ta ji zuciyarta ta tsinke, ta yi sanyi da lamarin, kawai ta hawaye. Ta tafi da sauri ta janyo Humaira ta manna ta da jikinta tana faɗin, "Yi shiru Humaira, ni kam na yafe miki. Kuskure ne dai an riga da an tafka. Fata na kada wani ya miki a yaranki. Allah ya kiyaye. Ki shiru kada masu fahimta. Na yafe miki. Tashi kada ya dawo mu fuskanci ɓacin rai. Ki tafi ki bani adireshin ki, ni zan zo inda kike." Humaira tana kuka ta ce, "Umma, a halin yanzu bana tare da Kamal. Mun daɗe da rabuwa, ina zaune a gidan Zini." Umma ta jinjina kai ta ce, "Na san Arina. To zan zo gidan da kike. A yanzu dai ki ringa addu'a don komai ya zo miki da sauƙi. Ki ringa istighfar da hailala. Ki riƙe Allah ki shine mafita." "Na gode umma na," cewar Humaira. Ta ja yaranta a jiki suka fice. Zina biye da su tana jin tausayin su. Uwa mai daɗi, tabbas ciwon ya mace na ya mace ne. Sai ta ji ina ma uwarta ita ma tana raye. Wannan zuwa yau Humaira daɗi. Kwana ta cikin farin ciki. Yau ta ji ɗumin jikin mahaifiyarta wanda ta fi shekara da shekaru rabanta da shi. Kamal ya cuce ta. Tabbas za ta dage da addu'a. Ta san wata rana shi ma baban nata zai haƙura. Haka ko aka kullum tana zuba idon ganin ummanta amma shiru, kuma addu'a bata fasa ba. Ashanta da ta ji labarin ta taya ta murna, inda ta kawo musu labarin wai Kamal ya aure, ya auri daduransa Alisha. A gurin Humaira bata nuna ta damu ba, sai shiru da ta yi. Wani abu ke ci mata rai kawai dai ba za ta iya furta komai ba ne. Ashanta ta ce, "Kada fa ki tayar da hankalinki a banza. Ina son ki zuba ido, babu inda abin zai je. Alhakinki da na yara kaɗai sai ya wargaza abin. Ni kam na sa ma ranar da zan je in ritsa shi ya bani takardarki ta saki in kawo miki." Humaira ta bata ce uffan ba sai murmushi don ta shiga wani hali daurewa kawai take yi. A cikin satin ko Ashinta ta matsawa Ahmad ya kai ta har ofis ɗin Kamal. Ta ritsa shi ta ce masa takardar Humaira ta saki ta zo karɓar mata. Ta sha mamakin sa domin bai yi ɗar ko ya yi borin kunya ba. Take rubuta saki ɗaya bata. Ta karɓa ta ninke ta saka a jaka. Har ta kai ƙofa ta juyo ta ce da shi, "Ka bi a sannu dai, duniyar ba ta da yawa." Ta fice abinta. Ahmad yana mota yana jiranta yana addu'ar Allah ya sa ya bayar kada ya ƙi ya yi masa ciki baƙi, domin jira yake kawai dama ya ga sun rabu gaba ɗaya shi ya sa kai. Dama tuni suka daɗe da ɓata da Kamal ɗin kan ya yi masa faɗa da nasiha na rabuwa da iyalansa. Ya kuma ba shi shawara kada ya auri karuwar da bai san asalin ba. Shi kenan fa a ranar suka canca ras aka kai ruwa rana kowa ya daina neman kowa. Da ya ga takardar sakin ma daɗi ya ƙara ji, ya hamdala ga Allah domin yana ganin burinsa zai cika kenan. Kallon Malam Bukar kawai Hamra take yi tana jiran ta ji abin da zai ce. Umma ta ce, "Shikenan tashi ki je. Yau da ya ka nuna min matsayina." Da sauri Malam Bukar ya ɗago kai yana faɗin, "Ki haƙuri zan faɗa." Kallon Hamra yayi yana faɗin, "Idan kika je na samu labarin kin haɗa wani izgili, babu ni babu ki." Kuka Hamra ta fashe da shi da sauri ta tashi ta nufi hanyar waje. Murya Umma ta ji tana faɗin, "Ki shirya zuwa gobe da wuri malam zai kai ki tasha ki tafi. Kuma kwana 2 kawai zaki. Akwai kayan sa ranar su zaki tafar musu da su." Ficewa tai tana kuka. Ko da ta je ɗaki kwanciya tai tana wani irin kuka. Wannan wace irin rayuwa ce haka? A ce mahaifinka ya zama mijinta ce? Gaba ɗaya Umma ita ce take riƙe da akalar gida, hatta da mahaifinsa ita ce take iko da shi. Tabbas ta san Umma bata bar baba haka ba. Ni na san dole akwai wani abu da ta yi masa. Ta faɗa ranta. Ya Allah, ko ma menene kai ne mafi sanin gaibu. Ya Allah ka ruguza duk wani shiri na Umma. Ya Allah ka kwatar ma mahaifina haƙƙinsa tun a duniya. Kuka ta ci gaba da yi kamar ranta zai fita. Ba dan tana kewar ƴan uwanta ba wallahi da babu inda za ta je. Gara ta haƙura idan ta aure ta san duk yanda mijin zai ƙi ta, ta san ba zai ƙi ta irin na Umma ba. Washe gari tun da asuba da ta yi sallah ta fito ta gabatar da duka ayyukan gidan. Sai da ta gama komai kafin ta yi wanka, ta haɗa kayanta a cikin ƙaramar jakarta. Kayan wajen Umma na sa rana ta amso ta haɗa komai kafin ta fita amsar abin kari. Bayan ta ci abinci ta wanke kayan sannan ta shiga wajen Umma tana faɗa mata ta gama. A wulaƙanta ta kalle ta kafin ta ce, "Mu je wajen malam ɗin." Kallon inda Hibba take kwance ta yi kafin ta tashi ta yi waje. 1,000 Umma ta ce Malam Bukar ya bata. Idan ta tashi dawa siyo mata kuɗin mota. Haka suka yi mata sallama suka nufi bakin titi domin samun abin hawa. Har tasha ya kai ta, sai da ta samu mota kafin ya ciro 1,000 ya miƙa mata yana faɗin, "Ki gaishe da su." Amsa ta yi tana masa godiya. Sosai take bashi tausayi amma ya kasa bata haƙuri. Hannu ya sa ya ciro 500 Kamar zai bata, amma ya kasa miƙa mata domin wani tsoro ne ya shige shi. Kallon kuɗin yayi kafin ya maida su aljihu ya saurin juya. Hawayen tausayin mahaifinta ne suka duro mata. Tana kallon shi har ya ɓace. Sun daɗe kafin motar ta shiga, ana zuwa haɗa kuɗin mota ta miƙa nata. Kwandastan motar ya ce, "Hajiya, an biya naki." Dago kai ta yi tana kallon shi. Murmushi ya nuna mata wanda yake zaune gaban motar ya ce, "Wannan ne ya biya miki." Kuɗi ta maida tana faɗin, "Nagode." Haka suka tafi, ta jingina da kujera tana tunanin rayuwar nan. Wajen ƙarfe 5 su Bilal suka isa Kano domin ta can zai tashi. Har da mominsa aka je rakiyarsa. Haka kawai tun da suka taho yake hawa ya ɓoye. Duk abin da yake yi abin shi yana kallon shi. Bayan da suka sauka a airport, Abba ya ce, "Na san yanzu za ku tashi. Ko me kenan za mu yi waya. Nan da wata ɗaya kuma za a yi biki. Amma ina so ka zauna cikin shiri duk da ba za ka zo ɗaurin auren ba. Ina so bayan biki da sati ɗaya za ka dawo gida, idan kai ko sati 2 ne sai ka koma." Kai kawai Bilal ya ɗaga mishi yana kau da kanshi don baya son ya ga hawayen idon shi duk da akwai baƙin gilas a fuskarsa. Momi ta ce, "To Bilal, Allah ya ba da sa'a. Bana so ka saka damuwar komai a ranka. Ka kula da lafiyarka kuma ka sa tsoron Allah a ranka. Kada damuwa ko rashin ganin idanuwanmu ya sa ka aikata wani abu marar kyau. Allah ya maka albarka kuma ya kare ka daga sharrin komai." Kai Kamal kawai ya ɗaga yana murmushin takaici. Suna haka har aka kira shi a nan ya masa sallama ya wuce. Kai tsaye su ma suka ɗauki hanyar koma gida. Zaune Umma take ita da Laure da Hibba a gaban bokanta wanda yake a ƙauyen Gwauruwa. Kallon shi ta yi tana faɗin, "Kamar yadda ka saba mana aiki akan malam na mallaka. Yau ma ina so a yi ma ɗiyata wacce ka ba mu maganin da muka janyo hankalin mu fita wajenta. Ina so ka bani maganin mallaka wanda za ta mallake shi sai abin da ta ce. Wanda ko kara ta ajiye ta ce kada ya tsallaka dole ya tsaya. Kuma duk rintsi ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Ko da ya gano gaskiyar raba shi da Hamra muka yi ta aure shi, ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Haka nake so. Ya ji idan zai rabu da ita ma kamar ya rabu da wani ɓangare ne na jikinsa. Ina so a saka mashi matsanancin sonta ta yadda ba zai taɓa ganin laifinta ba, komai za ta yi masa." Ai ko dariya boka yana faɗin, "Lalle ku barkin fi ne iya shuka tsaya. Idan na fahimce ki, kina so aikin ɗiyarki ya fi namijinki ƙarfi ko?" Umma ta ce, "Sosai kuwa, domin ni na ci riba aure na. Ita ko yanzu ne za ta fara rayuwa. Domin ni yanzu ba ni da matsala da malam. Don haka ko magani ba zan sake amsa ba domin har yanzu wancan yana aiki." Laura ta ce, "A'a, da dai an ƙara miki aiki, kin san shi wannan aikin yana buƙatar a riƙa tasa shi." Boka ya ce, "Ban da irin aiki na." "Haba Laura, kamar baki san ni ba, ai ni aiki na tamkar yankan wuƙa ne. Kamar yadda aiki na baya da makari, haka zalika baya buƙatar a tasa shi. Don haka ku kwantar da hankalinku." Hannu ya sa ya ɗauko wani ɗan magani miƙa mata yana faɗin, "Ina fatan ɗiyarki ba ta yi al'ada ta wannan watan ba." Umma ta ce, "Yanzu haka cikin yi take don jiya ta fara." Boka ya ce aikin zai yi cikin sauƙi domin wannan maganin ana so a haɗa shi da jinin al'ada ne, saboda magani ya fi ci idan aka haɗa da jinin al'ada. Matuƙar ya sha wannan haɗin, ina mai tabbatar miki ba zai iya rabuwa da ita ba har abada. Ko da ya gano abin da ta aikata mishi ko ya kore ta, ba zai iya zama lafiya ba. Dole ya maido ta dan ji zai yi kamar ana jan shi zuwa wajenta. Idan bai ganta ba tamkar mahaukaci haka zai koma. Idan kuma ta guje mishi to santa zai iya kai shi ga hauka. Sannan za ta mallake shi. Duk abin da take so shi zai yi, ba zai riƙa mata musu ba. Ko me ya gani dole ya haƙuri da shi. Kuma ko da duka duniya za ta riƙa ganin laifinta, shi ba zai taɓa ganin laifinta ba. Don haka a kiyaye kada a kuskure. Sannan za ta haɗa mishi zoɓo da maganin bayan ta zuba jinin al'ada cikin maganin. Idan ta matse sai ta tafasa zoɓon da maganin ta bashi ya sha. Ko sau ɗaya sha an gama. Yana tafiya a ɗauki sauran zoɓon a tona rami a juya a rufe shi kenan an gama. Yadda ƙasa za ta shanye zoɓon haka maganin zai tsaya a jikinsa har abada ba zai ƙare ba. Domin zoɓon cikin ƙasar ba zai taɓa dawowa ba. Jinjina kai Umma ta yi tana kallon Hibba ta ce, "Ina fatan kin fahimci abin da ya ce domin ke ce za ki yi aikin da kanki." Kai Hibba ta ɗaga tana murmushin jin daɗi. Kuɗi masu yawa Umma ta je masa kafin suka tashi. Kallon sa yana faɗin, "Kada fa ku kuskure domin maganin bai da makari." Umma ta ce, "Ba za mu yi ba." Fita suka yi suna mai cike da farin ciki. Bayan an sauke su a tasha, da ƙyar Hamra ta yaki ce wannan mutumin domin biyo ta yi sai da ta ce an sa mata rana kafin ya rabu da ita. Ai ko ƴan uwanta kamar za su haɗiye ta saboda murna. Sosai suka ji daɗin ganin ta, sai dai ba su ji daɗin yadda suka ganta a rame ba. Ko bata faɗa musu ba sun gano tana cikin damuwa. Kanwar mamanta da ta tambaye ta sai ta ce ba komai, kawai tunanin rabuwa da gida take yi. Kallon ta tana faɗin, "Ina zaki je da zaki bar gidan?" Dokar da kai Hamra ta yi tare da ciro kullun kayan sa ranar su ta miƙa mata. Amsa ta yi tana faɗin, "Baki bani amsa ba, kike bani leda." Da sauri ta kalli Hamra tana faɗin, "Wa aka yi ma biki nake ganin kamar kayan biki?" Shiru Hamra ta yi tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da suka taho mata. "Asiya, Asiya, ku fito ku ji abin mamaki." Asiya da aka kira ce ta fito ita da sauran matan gidan, kasancewar gidan family house ne. A tare suka ƙaraso wajen suna tambayar lafiya.
Bilki ƙanwar mahaifiyar Hamra ce ta ce kayan biki ne Hamra ta kawo mana, shine nake mamakin wa aka yi ma biki. Zama suka yi, Asiya ta ce Hamra ki yi magana mana. Ko ki ce za a mi bikin? Haɗiye kuka ta yi kafin ta ce kayan sa ranar mu ne ni da Hibba saura wata ɗaya ma. Dariya suka sa Bilki ta ce kai amma abu ya yi daɗi. Lalle malam yayi ƙoƙari. Auren 'yan mata biyu ai akwai aiki. Kuma shine bai aiko mana ba sai da ana saura wata ɗaya sai ka ce wasu bare. Asiya ta ce kila ko da wuri aka sa bikin shi yasa. Bilki ta ce duk da haka bai kyauta ba. Wai ma tsaya. Ki Hamra faɗa mana gaskiya, anya ku bar tana miki riƙon gaskiya kuwa? Saurin ɗaga kai Hamra ta yi tana ƙoƙarin murmushi wanda ya fi kuka ciwo ta ce sosai ma kuwa. Bilki ta ce a ina mijin da zaki aura yake? Hamra ta ce a nan Funtuwa yake. To shin ke ce kika fitar da shi ko zaɓa miki akai? Hawayen da ta ɓoye ne suka zubo mata. Da sauri ta sa hannu ta goge tana jinjina kai ta ce ni ce na fitar da shi, muna son juna sosai. Da kallo Bilki ta bita sai dai saurin dokar da kai tana kuka. Asiya ta ce a'a ya Bilki ki ƙyale ta. Dan da ta ce suna son juna a ban maganar kawai. Bilki ta ce ba zan bar ta ba. Dole akwai abin da Hamra take ɓoye mana. Wannan raman da ta yi fa ba banza ba, kuma wannan kukan da ganin shi kuka ne mai cin zuciya. Don haka dole ta faɗa mana abin da yake faruwa. Kuma wallahi matuƙar na gano gaskiya ba za a yi auren nan ba, sai dai mu je kotu don ba za mu bari a cutar da marainiyar Allah ba. Tashi Asiya ta yi ta kamo Hamra tana faɗin tashi mu je ciki, ko abinci baki ji ba fa. Bilkis ta ce ku je ta huta, dole ta faɗa mana gaskiya domin mu ne gatanta. Ni dama can ban yarda da riƙon kubura ba. Wa bai san irin zaman da anti ta yi da ita ba. Ku je ta huta, an jima za mu yi magana. Zaune mai fita yake a cikin zauren su Hibba ta kawo masa abinci da zoɓo haɗe da ruwa. Ta ci kwalliya sai yanga take tana cike da farin ciki burin ta zai cika. Kallonta yana faɗin baby yau sai na ga kin ƙara mini kyau fa. Hibba ta ce ban kai ka baya. Mufti ya ce haba dai. Hibban ta ce bara na zuba maka zoɓo ka fara sha tunda ka ce abincin sai an jima. Murmushi yana faɗin sannu da ƙoƙari kin sha aiki. Hibba ta ce me abin aikin dan na haɗa maka abinci bayan baka taɓa cin komai na gidanmu ba sai yau zaka fara. Kau da kai Mufti yayi domin yana jin nauyin ya ce mata baya shan zoɓo kada ranta ya ɓaci. Miƙo masa zoɓon ta yi a kofi tana faɗin ko na baka a baki. Kai ya girgiza yana murmushi ce wannan aiki na ne. Amsa ya yaji yana faɗin kawo mana wayarki. Saurin tashi tai tana faɗin tana ɗaki bari na ɗauko maka caji na sata shi yasa ban zo da ita ba. Ai ajiya zuciya saki dama bai ganta a hannunta ba shi yasa ya faɗi hakan. Hibba tana fita yayi saurin ɗaukar kofin yayi waje cikin kwatar makwancinsu ya zubar da shi kafin ya saurin dawowa ya zuba wani. To masu sauraro bara mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.